Samu kawai ko minti 30 shi kenan mu tashi, saboda an ce gari da hadari shi kenan. Maulana Abul Abbas Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu ɗaya ne daga cikin bayan Allah, waliyan Allah. Ina ganin kamar lokaci ya ba mu mun ɗan brief tarihinsa haka, saboda mun saba yi, saboda yana da kyau kamar yadda babu gajiya a mauludi a ta karanta Kamal Alfaihi da Alfaid Al-Ahmadi. So haka ba za mu gaji shi ma karanta brief ba. Abin da yasa ba ma karanta daga farko zuwa ƙarshe haka, saboda yanayin lokaci. Na Kamal Alfaihi akan ɗauki awa 2 aƙalla ana karantawa, saboda akwai wadataccen lokaci. Wannan dai yawanci yanzu ne ake rainan tafiyar, ko ba haka ba ne? Saboda haka duk abin da za mu yi ba mu so mu dinga wuce awa 2, karkari awa 2 mun tashi da abin da za mu yi kafin ya zama jiki. Idan ya zama jiki, daga nan in ta kama kwana sai mu dinga kwana. Daidai ke akwai yadda ake kwana. Wuraren da muka samu dama da za mu kwana, to shine za mu tsaya mu karanto abin dikin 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 tun daga farkon mauludin har rayuwa. Akwai littafi sukutun wanda bayan Allah suka wallafa kamar yadda aka wallafa Kamal Alfarhi. Akwai littafi sunansa Maulud Qutb Rabbani As-Sayyid Ahmad Tijani, sunan littafin kenan, Mauludin Qutb Ubangiji Shugaba Ahmad Tijani. To akwai wannan littafin, muna ga shi za mu yi shi, amma sai ranar khatma na mauludi can gida, can insha Allah, can gida na sabuwar hanya. Muna sa ran da shi za mu rufe gaba ɗaya. To ranar ne za mu buɗe karatun dikin dikin, duk inda muka yi can kulata kulata a wurare, to ranar za mu khatma sai mu rufe gaba ki ɗaya. Ranar kila ma kai ko ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 dare, duk yadda ta kama, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka ba zan ainihin tsallake wata nukuɗa muhimmiya ba wacce take ishara zuwa ga karanta tarjuma Shehu Tijjani a gurguje, kamar talhisi ne, wato kamar ɗan tsince-tsince dangane da rayuwar Shehu, Allah ƙara masa yadda, tun daga martaba martaba, marhala marhala, mataki mataki a dunkule. To ina ga ita za mu karanta a matsayin kamar shimfiɗa. In ya so bayan nan sai mu ɗauki abin da za mu ɗauka daga cikin nuqat wanda rayuwarsa ta tattaro ga baki ɗaya, sai mu tattauna a kai. Za mu karanta wannan ainihin insha Allah khulasa li ahammul ahadis al khayali hayati sheikh, wato kamar to ai za ku raba mana hankali. Da kun yi haƙuri mun gama shan shehu sai mu sha shayi, ko ba mu mun sha shehu sai mu sha shayi, ko ba amma ana shan shehu ana shan shayi ɗaya da tura ɗaya. Yawo kuma za ku raba mana hankali. Mu da ba shayin gaban mu ko ba hali mu sha, kaga ai mun samu matsala, ko ba ku? Ya, amma muka tsaya duk muka gama shan shehu muka ƙoshi, to sai mu danne abin da shayin yayi insha Allah. To na farko, wuladatuhu fi Aini Madi. An haifi Shehu Tijjani a Aini Madi. Aini Madi wata alƙarya ne wacce a ita tana ƙasar Aljazair, wato Algeria kenan a yanzu. Sannan ita wannan Aini Madi asalin ƙasar kakannin Shehu su suka assasa. Kakannin Shehu Larabawa ne, kamar da za mu karanta nasabarsa insha Allah, za mu ɗan brief skin ko brief ta'aliki akan nasabarsa. A dunkule haife shi Aini Madi shekara ta 1150 daidai hijirar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, 1150. Sunansa Ahmad Tijani. Asalin sunansa Ahmad ne ainihin bin Muhammad bin Mukhtar At-Tijani. Sunansa Ahmadu, sunan mahaifinsa Muhammad, sunan kakansa Mukhtar, Muhammad Mukhtar, ana masa laƙabi da Attijani. Zance biyu akan kalmar Attijani. Wasu sun nasabta shi zuwa ga dangin kakannin kawunninsa, ma'ana dangin su waye kawanni, me kawanni ma? Dangin gwago, yawwa. Wasu sun nasabta da dangin kawunninsa cewa dangin mahaifiyarsa ce. Akwai wannan kabilar Tijana ake masa laƙabi shi a Tijani. Wasu ka ce a'a, dangin ainihin me su me babbanni, yawwa, dangin babbanninsa ake musu laƙabi da wannan kabila Tijana, da haka ake nasabta su zuwa gare shi. So magana mafi ƙarfi shine dangin babbanninsa ne kabilar su, kamar yadda yake mashi Ibrahim laƙabi da Inyas ko shi ma laƙabi ne na family. To shi ma Shehu Tijani laƙabi ne na family. Ba Shehu Tijani kaɗai ake masa laƙabi da Tijani ba, amma da shi ya shahara duk duniya ta san wannan laƙabin. Kamar da Shehu Ibrahim ba shi kaɗai ake masa laƙabi da Inyas ba, amma da shi ya shahara laƙabin duk duniya ta san wannan nasbar. Da an ce Inyas shi kenan sai a ce family Shehu ne gaba ɗaya.
To haka shi ma Tijani, da an ce Tijani sai a ce family Shehu Tijani ne, ba don komai ba saboda da shi ya zahara da wannan. Allah ya kara masa yadda. Yana da alkunya, alkunyarsa Abul Abbas. Abul Abbas ba wai yana da ɗan Abbasu ba ne. Akwai waliyan Allah a al'adar mutanen Maghrib, idan wali ya barin ƙasa ya riƙe ya girma, in dai sunansa Ahmadu ne, to in girmansa ya girma a walittaka ko girma ya girma a malanta da ilimi, to ana masa lakabi da Abul Abbas, mana baban Abbas, Abbasin da ka sani na zamanin Annabi Muhammadu. Me dalilin yasa ake masa lakabi da Abul Abbas? Mana ana nasabta masa sirrin Abdullahi bin Abbas da tarjumanul Qur'an da sirrin iyalan gidan Annabi Muhammadu. To shi baban wannan asare ne, rumbun su ne gabaki ɗaya. Haka wasu suka fassara ma'anar Abul Abbas. Akwai su Abul Abbas Marsi, akwai su Abul Abbas, ga sunan Abul Abbas awa da yawa an yi waɗanda suka kai ga wannan martaba, ana yi musu irin wannan lakabi inda mutum sunansa Ahmad. Kamar yadda idan mutum sunansa Ishaq, ana yi masa lakabi da Abu Ishaqa. Ana mai, idan sunansa Ibrahim kai afwan, ana yi masa lakabi da Abu Ishaqa. Shi kuma alkunya zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim yana da ɗa Ismail da Ishaqa ko? Ana yi masa alkunya da Abu Ishaqa. To idan wali ya shahara a ilimi ko ya shahara a wulaya, sai a yi masa lakabi da Abu Ishaqa, ko yana da ɗan Ishaqa ko baya da shi. Wannan shi fara da Shehu Ibrahim na kaji ana ce masa shi ma Abu Ishaqa. Ina fata mun gane wannan alkunya ko? Wannan kenan. Shi Allah ƙara masa da ya taso gaban iyayen shi guda biyu, kamar yadda za mu karanta nasabar nan gaba kaɗan kafin mu zo nan. Ya taso gaban iyayen shi guda biyu, sunan mahaifinsa Sayyidi Muhammad, sunan mahaifiyarsa Sayyida Aisha. Da mahaifinsa da mahaifiyarsa sun haɗa nasba a kaka na uku daga cikin kakannin Shehu Tijjani. Ma'ana idan muka kalli tarihin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga kakanninsa da yawa sukan haɗa nasaba tsakanin uwa da uba a wuri kaza. Kamar Sayyida Amina da Sayyida Abdullah sun haɗa nasaba da Annabi alaihi kakanni, kamar nake jin ko kaka na bakwai ne ko na biyar ne ko idan ban manta ba. To shi kuma Maulana Shehu Ahmad Tijani ga iyayensa sun haɗa nasaba a kakanni na uku ne, duk sun haɗa dangi ne gabaki ɗaya. Dukkan su sharifai ne, jikokin Annabi Muhammadu da mahaifiyarsa da mahaifinsa gabaki ɗaya. Uwa da uba shi duk sharifai. Isa shariftaka ta ƙarfi ta rinjaye dukkan wasu asarar gabaki ɗaya. Wannan kenan. Ya taso gaban iyayensa. Bayan ya taso gaban iyayensa cikin tarbiyya da addinin musulunci, ya haddace Alkur'ani mai girma tun yana da shekara 7 kamar yadda muka karanta. Sannan ci gaba da sauran ilmoma. Ainihin bayan haddace Alkur'ani ya san ilimin lugha, ya san ilimin ainihin fiqh. Bayan ya san lugha, ya san ilimin fiqh, ya san ilimin hadisi, ya san ilimin tafsiri, ya san ilimin ainihin ilimin kalami a wancan zamani ake kiransa. Har yanzu ma, yanzu dai a ce wai ilimin tauhidi, amma asalin ilimin ilimin kalamu sunansa. Ya san dukkan sauran ilmoma. A ilimin hadisi ya haddace Bukhari, Muslim da Muwaɗɗa da Sitti Sahih gabaki ɗaya ɓangaren ilimin hadisi. Bangaren Alkur'ani ya haddace dukkan tafsirora na wannan zamani da suke yayi. Sannan ɓangaren ainihin ilimin fikihu, duk littafin da ya karanta sau ɗaya ya gama da shi har abada kuma. Kuma ko bacci ka tashi shi zai kawo maka daga Bakara har Nasi littafin. Yana da cin baiwar da Allah masa, bai taɓa karanta littafi sau biyu ba. In ya karanta sau ɗaya sha shi kenan an gama. Na da cin baiwar Shehu Tijjani. Kuma ko mafarki an gane haka ne yayin da lokacin da ya cika ya zama bahari, ya zama mufti. Na sai da zama mufti na ƙasarsa, sai da zama duk wata fatawa ta Malikiya to shi ake kawo. Sai dai shekara 5 akan wannan kujera. Akwai wani masallaci ana ce masa Jami'ul Maliki a ƙasar Fas. Duk wanda ya zama limamin wani masallaci to shine mufti na ƙasar Fas gabaki ɗaya. Ita kuma ƙasar Fas ta ɗauki ragamar sanin mazhabar Malikiya a faɗin duniya. In ka cire Madina a faɗin duniya, to Fas ake kira na biyu wurin tsantsan sanin mazhabar, ilimin mazhabar Malikiya. To duk wanda ya zama limami a wannan masallaci Jami'ar Maliki a ƙasar Fas yake, to shine kamar muftin ƙasar, ba ma muftin ƙasar ba, muftin duniya na ainihin ilimin abin da shafi mazhabar Malikiya. To shi wajen sai da ya hau wannan kujerar tsawon shekara 5. Ka je ka bi tarihi za ka gani. Akwai wani littafi nake jin sunansa Yaqutat al-Yawaqit Thamina fi A'yani ainihin mazhab sahibul ko sahibul Madina ne ko ainihi ko alimul Madina. Sunan littafin kenan. Shi littafin an yi shi ya kai 7 sifili. Littafin kawai wato mutane rikakku wanda suka balaga suka balage, A ilimi ɓangaren mazhabar Malikiya wanda duniya ta cira musu tuta, wanda a zamanin an musu saranda a ɓangaren fiqh Malikiya. To wani littafin tun daga kan Imam Malik shine ba shine tutar Malikiya ba, aka dinga zanzarowa na nasa da Allah ɗaya ɗaya da aka zo Fas ana ambatan masana Maliki a Fas da ƙi da so dole sai da aka sa Shehu Tijjani. Littafin kuma na ɗariƙa ba ne kwata-kwata gaba ɗaya bai kuma ma kalmar ɗariƙa kawai a ciki, kawai zunzurutun masana da limamai wanda suka jagoranci mazhabar Malikiya, ilimin Malikiya a duniya. Shehu Tijjani ya kai wannan martaba a garin Fas. Daga ƙarshe ne da ya ga cewa abin da ake buƙatarsa da shi ya wuce wannan, sai ya tanazu, sai sauka, sai koma halwa kawai, ya kuma munajati da Maulana Rasulullahi. Lokacin wulayarsa kuma ta fi ƙarfin wannan level ɗin. To daga nan aka sauka, aka bar ma wannan, aka bar ma 'yan baya, aka bar ma ƙanana. Daga nan kuma aka ɗaura da inda abin da ke gabansa. Allah ƙara mishi wadda saboda kawai maganar ilimi wani kaza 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 kaza, su a wurin su Shehu duk sunansa shafa labarin shi. Da zama Abdullahi faɗi wannan magana, ya ce wanda aka ce maka ya dace alƙur'ani yana ɗan shekara 7, to dama da kayan shi zo kawai, ka kaddara kawai da kayan shi zo, to kawai shi ne. To Shehu Jani duk ilimin sa kamar dai da kayan shi zo kawai. Eh, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam idan Jibril na masa wahayi sai dinga bi yana nanatawa ko Allah ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. To wanda kaga haka haka irin su Allah yake musu bayar ilimi, su ilimin su diraya. Ayan tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib kakansa, aka ce, ah, wai Aliyu, wai me ke faruwa ne ku a ilimi ku komai na ku daban ne? Shin wani littafi ne a ɓoye Annabi ya baku ko Ahlul Baiti kuke karatu da shi wanda muka zo? Sai ya ce wallahi ba haka ba ne, littafin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, fara ilimi ya ce illa wata fahimta ce ta sirri ta Annabi wanda muka gada a jininsa da ruhinsa, shikenan kawai bambanci. To Shehu Jani yana da irin wannan a jininsa da ruhinsa na Maulana Rasulullahi, wirasatan an Rasulullahi. Wannan gado ne kuma daga Annabi, wanda ba wanda kuma isa ya kafaɗa da kafaɗa da shi a wannan janabi. Allah ƙara masa yarda. Idan Allah ya wali yana so ya masa wani aiki, to raba aiki, ai aikin Allah division of labor ne, classification. A sabon Annabi alaihi salatu wassalam akwai sabon da aka ba su dakon hadisi, akwai wanda aka ba su dakon Qur'ani, akwai wanda aka ba su dakon ulumul Qur'an, akwai wanda aka ba su dakon tafsiri, akwai wanda aka ba su dakon fatawa da fiqh, akwai wanda aka ba su dakon khalifanci. Ba haka ba ne? Da tabi'ai suka zo su ma haka haka hawa hawa. Shi sa kowane wali ko kowane malami Allah ya kan aje shi a wani ɓangare masa aiki. Na taɓa jin wani mutum dan wani malami dan ƙungiya yana tuhuma wai Shehu Tijjani ba malami ba ne, abin da yasa aka gane Shehu Tijjani ba malami ba ne, wai bai talifi ko ɗaya a ɓangaren fikihu ko ɓangaren hadisi ko ɓangaren kaza kaza. Sai na ce Allah akbar, ka ji yara. Ce ka ji yaro da wani abu akan matan sarki da ido da ta zai. Shi Shehu Tijjani ai shi fiqhul akbar ya rubutu akai, su kuma mutanen duniya sun yi fiqhul asgar ne. Kamar yadda jihadi ba kala biyu ba ne, ba akwai jihadul akbar akwai jihadul asgar ba, ji manzo Allah. To su suna tafiya akan kadamin jihadul akbar ne, ba jihadul asgari ba. So daga shi fiqhul akbar ya magana yayi tafiya akai, ba fiqhul asgari ba. Takaddu da rubutu a bar ma yara, amma zuciya wannan kuma sai manya dan bawan Allah. To su zuciya suke tafiya da ita. In banda bawan Allah, mutumin Allah, wa ya san zuciya? Sai bawan Allah, sai Allah, sai da Allah, bawan Allah. Zuciyarka kadai kai kadai a nan duka ƙarfin mu nan. Sai wanda Allah ya bashi sirrin sanin zuciya da abin da ke cikin ta ne zai sarrafa ta, shi kadai ne zai iya lankwasa ka ka lankwasu. Shi ma ba da karfinsa ba ne, ƙarfin Ubangiji ne. Amma littafi sai ka wallafa dubu rana ɗaya ya bi duniya, musamman yanzu ana Facebook, ana kaza, ana media. Amma zuciya ka isa ka gyara mutum ɗaya tsawon rayuwanka, ka isa? Amma takardu sai ka cika duniya da su. To Shehu Tijjani, ka kalli gayyan Tijjanawa kaɗai, aka ce sun zama na kirki saboda Shehu Tijjani. Da Allah wani ya isa talibi ko bai isa ba? Shi Shehu Tijjani kowane batijjani ɗaya talibinsa ne, kowane batijjani ɗaya talibin Shehu Tijjani. Ba kuma talibi na littafi ba, talibi na mutum. Da Allah da talibin mutum da littafi wanne buya? A tambaya ne shi na mutum. Ka lura ko tarbiyya ne aka ce kai tarbiyyar ɗan ke zama cikakken mutum, Annabi ya ce shekara 21 ne aiki daga haihuwa zuwa shekara, sai ya yi bakwai uku, bakwai uku shekara nawa? Sannan ka gama tarbiyya. In ya zama na Allah ka huta, bai zama na Allah ba to za ka ɗan masa wasu tambayoyi a wurin Allah. In ka fita shi kenan, baka fita ba akwai sauran rana aka ba. Da Allah akwai zaman lafiya? To kuma har ka gama rayuwa wanda aka baka aikin shi kwata-kwata iya wanda ka haifa su ne dole, su ne dole.
Shekara 21 kake gama wallafa ɗaya, shekara 21 ka gama wallafa ɗaya, shekara 21 ka gama wallafa ɗaya. Wani har ka mutu ba za ka gama wallafa shi ba, dan za ka mutu yana ƙarami. Haka ne ko ba haka ba? To shi Shehu Tijjani irin waɗannan wallafofin ya wallafa miliyoyi, sittononi, ba goma sha ba. Duk adadin Tijjanawa wallafan Shehu Tijjani. Daga ba za ka tsaya kana gama Shehu Tijjani talifi na takarda ko talifin kaza kaza, bai rubuta littafi a kaza kaza ba, ba haka ba ne, an wuce wannan. Alhamdulillah, ga munan ji Imamu ya ce ga munan mu yan kusul ne daga cikin talibin Shehu Tijjani, Allah kara masa yarda. To wannan kenan. So da shi Allah kara masa yarda, ba wannan layin Allah ya aje shi ba, shi Allah ya bashi aje, an aje shi a kofan wallafa mutane. Bari in baka misali mafi girma, Maulana Muhammad Rasulullahi. Ko akwai wanda zai ga littafin da ya taɓa wallafa? A nan akwai wanda da yi ƙoƙari. Kila ka ce mun Qur'ani, sai can ko ɗigo bai taɓa ɗigawa da hannunsa. Ko ɗigo. Ko ɗigo bai taɓa ɗigawa da hannunsa tun daga bakar hannas. Sai dai idan Qur'ani ya sauka ya ce ku sa aya kaza wuri kaza ku karanta kaza, shi ke ne ba su shifta. Shi ke. Amma kallonsa me? Kallonsa me? Talifi. Shirinsa talifi, maganansa talifi, zamansa talifi, cin abincinsa talifi, shigansa fitansa talifi, balanta kuma sallansa da azuminsa. Ba wannan shine Annabi Muhammadu ba? Duk motsinsa talifi, duk motsin Annabi alai kai, duk numfashin Annabi guda ɗaya a duniya talifi. Adadin talifofin da za ka yi akan Annabi, muƙaddara mu ce adadin numfashin da ya a doron ƙasa. Kaga shi kenan ba rubuta littafi ne wai ke nuna ilimi, a ba haka ba. Sahaba na wani littafi suka wallafa, wa zai kayan wani sahabi da wanda ya wallafa wani littafi guda ɗaya? In ka ce lokacin ba a yi karatu da rubutu, sun ce maka akwai wanda suka yi a lokacin, me yasa ba su wallafa ba? Saboda ba shine magariyar tikewar ilimi ba. Amma idan kana neman limaman shari'a a halittar Allah, zuwa za ka kawo farko sahabban Annabi Muhammad. Amma da littafi suka shiru, littafin kenan Alƙur'ani mai girma. In kuma shi ne kaɗai tushen ilimi, sai ce maka to shi ne ƙirjin Shehu Tijjani. Radiyallahu ta'ala. To saboda haka ƙanƙanta ne, yaranta ne, wauta ne, jahilci ne, rashin sani ne ka ce rubuta littafi shine mizani kaɗai na ilimi, ba haka ba ne. Ko shine mizani kaɗai na malami, ba haka ba ne. Akwai abin da ya wuce rubutu, ya fi ƙarfin rubutu, ya fi ƙarfin ka karanta. Ana tafiya da ruhi ne da hankali. Wannan kuma lamarin layin manya ke, layin manya ne. Yanzu da likita ya kalle ka kuyi, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya gane baka da lafiya? Ina ce jangwada ka yi ko ba ka ba ne? Da Allah littafi ya duba littafin ba yana narke a cikin jininsa da tsokan shi ba. Yanzu kuma da ilimin lura da ilimin observation da shi ake ganewa, ba kuma ilimin ɗaukar littafin ka bincika ba, an wuce wannan matakin. To irin su Shehu Tijjani ke su ilimin ya riga ya narke, ya zama jini da jiki, duk karatun ya daddake, ya narke, ya zama ruwa da tsoka da jini da kashi da komai da su. Kawai yanzu abin da ake da buƙata a ga ilimin kuru da kuru a jikinka, a kuma ciro cutar da ke cikin ilimin a barka ka zauna lafiya. Shine abin da suke buƙata. Wannan shine tafiyar Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda. Kuma shine tafiyar Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Wani malami ya taɓa Shehu Ibrahim irin wannan tambaya ta wuta, wai Shehu Ibrahim shi duk littafin da ya rubuta gaba ki ɗaya guda 55, wai bai taɓa rubuta littafi akan farlan sallah ko farlan alwala ba. To haka wai ba malami ba ne. Sai na dariya. Sai ce Allah sarki. Shi abin da ya zan ce, to yanzu misali idan Shehu Ibrahim ya rubuta littafi akan farlan sallah da farlan alwala, da Allah ya kawo mana ne rigima. To zai canza na Ahalari ne? Ko zai canza na Muktasar? Da Allah zai canza ne? A'a. An wuce wannan babin, an gama wannan aikin. Menene aikin da babu shi wanda ba a yi ba? Shine jaddada ƙaunar Annabi Muhammadu. Ita ce yanzu ka yi tarihi guda miliyan 100 ba ka gama ba, ba ka yi ɗaya bisa 100,000 ba. Eh, saboda faɗinta da girmanta. Suna ƙarshe ya zo duniya sai ga wannan ne abin da duniya take buƙata. In duk littafin duniya akan wannan ɓangaren suka rubutu, to ba su kashi 1 bisa 100,000 a wannan ɓangaren ba. Sai ce to a nan ya kamata ya sa hannu. Sai zama duk rubuce-rubucen shi yana magana akan wannan layin ne kawai. Yana magana akan wannan layin. Da Allah da ya haka ya ba da gudunmawa ko bai bayar ba? Ya bayar. Ga mana dukkan kasansa, Allah ya kara masa yarda. Wannan shi yana da cikin nukudodi wanda in mutum ba ɓangaren sa ba ne, ba layin sa ba ne, ba zai gane ba yan uwa. Saboda haka alhamdulillah, mun gode ma Allah. Shi Allah kara masa yarda Ya kai wannan mataki. Shi fa Shehu Tijjani a zamaninsa idan ana maganar malamai, shi ba sa shi a ciki. Eh, ka san abin da yasa nace ba sa shi a ciki? Saboda shi ba malami.